Allah bai taɓa yin abu daga baya ya gane ya ce ka ba waɗannan da ya kamata ba, bari in juya musu. A'a, waɗanda duk ka gaya musu wasu ne dama ya tsara zai yi, kuma su suka cancanta a yi musu. To waɗannan tsoro shine a ce ba zaman lafiya. Babu abin da ya fi girma a rayuwar ɗan adam kamar rashin zaman lafiya. Shi ya mafi yunwa muni. Idan ba kwanciyar hankali, ga abincin ma ba za ka iya ci ba. Idan ba kwanciyar hankali, mutum wallahi zai manta ma da sunan yunwa, zai manta da wani abu ya bacci, zai manta da sutura, zai manta da duk wani abu a duniya. Yana buƙatar kawai ya zauna lafiya, ya tsira da ransa ne. Maganar tsoro ana magana akan rai ne. Don haka gudun tsoro ya fi muni sama da gudun yunwa. To shi yasa Allah ya fara da shi. Waɗanda duk Allah ya musu wannan jarabawar, su suka fi kowa zama cikin matsala. Kuma mafi girman abin da zai rikita rayuwar ɗan adam kenan shine rashin zaman lafiya. Sannan kuma shine abu na farko da yake haifar da alju, shi ya fi haifar da yunwa sama da komi, shi ya fi haifar da naqsun minal amwal, karya tattalin arziki, shi ya fi kawo cututtuka idan aka ce ana yaƙi. Idan ka ɗauki misali tun daga zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ɗaukar yaƙi da sauƙi ba. Shi da kansa zai ce kar ku yi addu'ar ayyaki, la tatamannaw liqa al'adu, kar ku taɓa yin fatar ayyaki. Wa sallallahu al'afiya, ku roƙi Allah a zauna lafiya. Amma idan yaƙi ya zo sai ku haƙura a fuskanta, amma kar ku nema da kanku, kar ku tsokano, ko addu'a kar ku yi ka ce Allah ya kawo bala'i, Allah ya kawo kaza, baka san illarsa ba ne. Yaƙi na uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafi girma shine yaƙin Ahzab. Bayan an yi Badar, an yi Uhud. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa zauna ya ɗan yi bacci, amma shi kwana yayyana addu'a, saboda ya san illar yaƙi, ya san komai zai iya faruwa. Kwana yayi yana yaƙi, yana addu'a, yana kuka, mayafinsa yana bayansa, yana ɗaga hannu yana addu'a har mayafin yana faɗuwa. Abubakar ya ɗauko ya yafa masa, ya ce Ubangijinka ya ji ka, Ubangijinka ba zai tozarta ka ba. Shi kuma yana kuka yana ce ya Ubangiji, in ka bari aka kashe mun waɗannan, to wa zai bauta maka? Aka zo yaƙin Badar, yaƙin Uhud, damuwar da ta damu Annabi sallallahu alaihi wasallam sakamakon waɗanda aka kashe masa cikin sahabbai ta mantar da shi damuwar shi an yi masa rotse a jikinsa. In ba illar yaƙi ba, don Allah kana ji za a iya kaiwa har a zo a taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna wurin? Ka tuna fa da darajar sahabbai a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda bala'in yaƙi, thumma wallaitum mudbirin, gudu suka yi suka bar shi. Sahabbai fa, baka taɓa yin wani mutum a duniya mai ƙarfin imani ba in dai ba annabe ba ne kamar sahabbai, wanda yana ganin mutuwa zai shiga cikinta, amma da mutuwar ta zo da gaske, saboda tsananin alkhawf ba su san lokacin da suka gudu ba, har abokan gaba suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, har aka masa rotse aka karya masa haƙuri, aka iso ga jikinsa mai albarka. Kana ji waɗannan mutane in ba bala'in yaƙi ba za su bari a zo a taɓa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, arne ya iya isowa har jikinsa? Wannan fa shine bala'in yaƙi, wanda zaka gane kana iya guduwa ka bar kowa in akwai yaƙi. Wallahi ba ka san lokacin ma da zaka gudu ka bar shi ba, saboda tsananin bala'i na yaƙi. Wata mace ta kira ni bayan an yi rigingimun Maiduguri, tana tambaya ta akan batun kafara. Ta ce tana riƙe da ɗanta, sun gudu sun ɓuya, an yayyanka mazajensu, an kashe kowa. Ta ɗauko 'ya'yanta biyu ta rungumo su, ɗaya ya yi bacci, ɗaya ya kasa bacci. Suka ɓuya a cikin ɗaki, aka zo aka sun kulle, an biyo ana yayyanka mutane, ana hahaskawa, ana nema. Sai wannan matar yaronta sai ya fara kuka. Sauran suka ce haka zaki bari ki jawo a zo a kashe mu? Uwa fa ta shaƙe yaron nan sai da ya mutu wallahi.
Ta makure shi saboda ya kasa shiru kar a zo a kashe su. In abu zai iya kaiwa uwa tana riƙe da yaro da za ta bashi mama ta shaƙe shi har ya mutu, kana tsammani wani irin bala'i ne? Ta ce akwai kafara. Wannan duk daga baya kenan. Shi yasa Allah ya ce za mu jarrabe ku, don ba jarrabawa da tafi jarrabawar yaƙi. Kar ku yi fatar yaƙi. Kuma duk wani a cikin ku da zai tsokano abin da zai sa a yi yaƙi, dole ku ja masa kunne, kuma ku taru shi ku yaƙe shi, saboda bala'in da zai zo ba a kansa zai tsaya ba. Haka da yake a cikin tarihi, duk lokacin da aka yi yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yaƙin Ahzab, saboda bala'i, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, ya kasa bacci kwana 2. Zai kwanta amma wallahi ba zai iya bacci ba saboda bala'in yaƙi fa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce a riƙa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sai yayi arak, shine ka kwanta bacci ya ki zuwa saboda rashin kwanciyar hankali. Yace ala rajulun yahrisuni laila, ba zan samu wani da zai zo ya tsaya yayi gadi na ban samu in yi bacci. Sai da Az-Zubair ibn al-Awwam ya zo ya ce ya Rasulullahi, ni zan yi gadin ka. Ya zare takobinsa kafin Annabi ya yi bacci. Idan zuciya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda bala'in yaƙi zai iya kaiwa ga haka, Allah ya ce kun shiga cikin bala'in da wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi dhununa, har kuna zace zace akan Allah. Yana ga wa sahabbai ne fa, kuna zace zace, kai shin Allah zai taimake mu, shin kaza, saboda bala'in da yaƙi yake da shi. Ku tuna da yaƙuƙuwan da suke kewaye da mu a cikin wannan zamanin. Yaƙin Siriya, ka ga yadda ya ɗaiɗaita Siriya. Yaƙin Sudan a yanzu, ka ga yadda ya ɗaiɗaita Sudan. Cikin gari ya zama kamar kufai, kowa ya watsi, ya san ga gidansa ya bari, ga dukiyarsa ya bari, yanzu ya gudu saboda rai ya zauna, in ya so komi ya tafi. Kuma wani lokaci idan wani zai tsokani yaƙi, zai ɗauka yaƙi simple ne, amma ko ta hanyar tajriba ta rayuwa, ko ba a ja maka aya ba, ka san yaƙi tatsuniya ne, ka ɗauka wai ai za mu je mu gama da su. A'a, yaƙi ba haka yake ba wallahi. Yaƙi ba haka yake ba.